Turawa sun fahimci wannan abubuwan su ne asalin ci gaban duniya. To bayan an samu révolution scientifique a Turai sun yi ƙarfi, to sai suka gane ga abin da ke sawar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu a wannan guri mai albarka, wannan masallaci, wato wanda yake mai albarka a cikin kan na Gendarmerie a unguwar Yantala a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana. A yau muna 15 ga watan Sha'aban, watan takwas kenan, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato shekara 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. A kamar yadda ya kasance ko yake kasancewa ko ya taɓa kasancewa, wannan majalisi mai albarka dai majalisi ne na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke gabatar da shi tsakanin magariba zuwa isha. To Allah ya kaddara ga Sha'aban ya kai har ya wuce rabi, aka yi tunani mai kyau cewa za mu gayyato daga cikin malumanmu su zo su fa'idar da mu, su kawo mana ziyara, kuma tun da lokacin rufe karatu ya yi saboda shirye-shiryen Ramadan. Kamar yadda ya gabata wancan sati mun gayyato Sheikh Malam Salih, ya zo ya yi mana darasi akan istiqbalin Ramadan, wato abubuwan da ya kamata mu fuskanta saboda Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba wa malam lafiya, domin malam ya samu wata jarabawa, muna fatan a taya shi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Sannan a yau kuma muna tare da babban malaminmu kuma a Sheikh Abdulmalik Khamis hafizahullah, shi ma ya kawo mana ziyara tare da 'yan uwa, wanda insha Allah zai mana karatu. Kafin malam ya mana karatu, kamar yadda ya gabata a wancan sati, to na gabatar da Malam Salihu da falalar da Malam Salihu yake a kaina. To haka shi Sheikh Abdulmalik, wato Allah ya haɗa ni da Sheikh Abdulmalik a shekarar 2012, yau kenan shekara nawa? 13 ko? 13. To na fa'idantu, na karantu, kuma ina ci gaba da karantuwa a gurin Sheikh Abdulmalik. Allah ya saka masa da alkhairi. A sanadiyar haɗuwata da Malam Salu shine samun tafiya ƙarin karatu na malam, wato ƙasar Saudiya a shekarar 2014. In ba ku mance ba, na ce muku mun haɗu da Malam Salu a wannan shekara ko? Kenan Malam Salu mun shekara 11 tare da shi, shi ko Malam Sheikh Abdulmalik wato tun shekarar 2012 Allah ya haɗa mu da shi, kuma na samu na yi karatu khas a gurinsa wanda yake na keɓance, kuma da kuma sauran karatu da muke tare da sauran 'yan uwa, ga sunan muna tare da su. Duk wanda kuka gani a kan kujeran nan, wato abokin karatuna ne, kuma a gurin Malam Abdulmalik.
Na farko daga hannun dama akwai Alhaji Abdu, sannan na biyu akwai Malam Isa, sannan kuma ga Alhaji Lawali. Duka suna daga cikin ɗalibai wanda muke karatu a gurin Malam Abdulmalik. Malam Abdulmalik yana daga cikin gurare da Allah ya sa ya je karatu tun wato yarinta har zuwa girmansa. Na daga ciki akwai nan ƙasanmu ta Nijar, gurare daban-daban kamar jihar Tawa. Malam Allah ya sa ya yi karatu a nan, sannan ya shiga cikin ƙasashe maƙota kamar Najeriya, akwai jihar Katsina. A akramakallahu ya je can ya yi karatu da kamar irin su jihar Kano da kuma jihar Sokoto. Ina ga a can ne ma malam ya kammala karatu na mataki wanda ake ce masa daga shi sai jami'a. Sannan Allah subhanahu wataala ya zata malam tafiya ƙaro karatu zuwa ƙasar Libya a shekarar 2004. Malam ya je Libya ya yi karatu a can, sannan kuma ya dawo 2008. Sannan kuma Allah ya ƙara azurta malam da wata baiwa. Wannan ina kawo muku abubuwa a taƙaice ne na wato na malam. Sannan ya ƙara kawo falala, ya tafi zuwa ƙaro karatu a shekara ta 2014 ko da 13, wato ƙasar Saudiya.
14, 15.
14, 15. To malam ya je ya yi karatu na tsawon shekara guda, wato fannin da ake horar da wato du'at, masu wa'azi da karantarwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Bayan malam ya dawo, yana da karatuttuka da yake gabatarwa a cikin wannan gari mai albarka. Akwai karatu da muke yi a masallaci na Mekadizal, ko mu ce Pass da Mekadizal, wato inda yake kallon Mekadizal kenan. Muna karatuttuka da dama, kusan littafi shida malam yake karanta rana guda. In aka fara karatu sai kusan 11 na dare ake tashi. A ga wanda Allah subhanahu wataala ba shi iko sai ziyarta bayan sallah ce. Sannan kuma malam yana karantar da tafsirin Alkur'ani na mako a masallacin Masjidin Rahma wanda yake a unguwar Kalle S CTKS afwan, ko Bani Zumbude wajen station RPS.
CTKS.
Gane ko? Duk ranar Lahadi insha Allah. Kuma cikin Ramadana akwai tafsiri tsakanin daga ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 4. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba da dama wa malam. Malam, sai mu ce falyatafaddal mashkuran. Muna fatan Allah ya yi tawfiki a cikin wannan karatu. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, ina cike da farin ciki da Allah ya ƙaddari muka samu haɗuwa da ku a ɗaya daga cikin wuraren da Allah ya fi ƙauna a bisa doron ƙasa, wato masallaci kenan, wanda kuma ina ganin shine karo na farko da na samu shigowa a wannan wuri, har na samu zuwa muka samu yin sallah kuma muka zo don gabatar da nasiha gare mu gaba ɗaya. To lalle an yi gabatarwa da takaitawa, da yake dai mu ma ɗaliban ilmi ne waɗanda suna ɗauko ilmi ga malamai, domin mutum ba zai gushe ba yana neman ilmi inda ya sa abin da ake ce ma ilmi. Hatta da Turawa suna kiran masu karantarwa a cikin university ko university ba professor ba, ba doctor ba, sunansu enseignant chercheur. Enseignant shine mai karantarwa, chercheur kuma mai neman ilimi. Kaga ashe nasara ma ya gane ko professor ka zam, sunanka enseignant chercheur. Domin ilimi abu ne wanda yake yana ci gaba kuma yana faɗaɗa. An nemi in gabatar da karatu, to da yake lokacin namu bai da yawa, tsakanin magariba da isha'i ne, za mu yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala a samu a ce wani abu.
Domin ilimi abu ne mai faɗi ƙwarai da gaske. To da yake muna cikin wani wuri ne wanda yake ya shafi dama wani lokaci karatu yana da alaƙa da mutanen da ake magana da su. Nan kuma muna gendarmerie ne. Gendarmerie kuma wuri ne ɗaya daga cikin wuraren da suke kula da tsaro na ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? To don haka za mu yi bayani ne akan tsaro a musulunci, muhimmancin tsaro a addinin musulunci. Ba za mu tsawaita karatu ba saboda mun ce lokacin mu takaitacce ne, amma za mu yi bayanin karatunmu zai ƙunshi manya-manyan nuqat ko point guda biyar. Abu na farko, wato zaman lafiya da muhimmancinsa da kasancewa shari'a ta addinin musulunci ta nemi a tabbatar da shi. Wannan shine point na farko. Kina al'amnu wa ahammiyatuhu wa kaunuhu matlaban min al-matalib shar'iyya. Ɗai. Abu na biyu, muna da tsari na tsaro, muna da sunaye, muna son mu ɗan taɓo waɗannan sunayen, tunda za ka ga ana cewa army, ana cewa police, ana cewa gendarme ko gendarmerie. To za a ɗan taɓo waɗannan termukin, daga ina suka samo asali, ya asalinsu yake, tunda sanin jiya yana taimakawa a gane yau. Nukta ta uku, za mu zo mu ga tsari na tsaro da muke da shi a tarihi, daga ina ya samo asali. Ban san ko ana fahimta ta ba. Kenan daga ina ya samo asali. Sannan kuma bayan mun yi bayanin wannan, shin waɗanda sun ka kawo wannan tsarin, meye manufarsu ga wannan tsarin da suka kawo? Sai kuma nukta ta biyar shine cewa mahangar musulunci ko kuma musulunci a yau, duniyar da muke ciki, ƙarfin musulunci da yadda musulunci yake faɗaɗa a ƙasashen duniya gaba ɗai da kuma ƙasanmu ta Nijar, da kuma musamman ɓangaren wato abin da ya shafi jami'an tsaro da kuma ma'aikatu na hukuma. Wannan su ne abubuwa guda biyar da nake son mu bi su a gurguje, ba wai sai an faɗaɗa su ba saboda lokaci ba yawa ne da shi ba. Za mu fara da nuktan mu ta farko, al'amnu. Kalima ta al'amnu shine Malam Bahaushe ya ciro ta daga Larabci, ya ce aminci. Kaga amina ya manu amnan, sai an ka ce aminci. Ci ɗin nan kaga Hausa ce, don Laraba ba su da ci. Ba yana nufin ba su cin abinci ko babu fi'ili na ci ba, a'a, ƙarin wannan kalima ɗin, ko ba haka ba? To shi amincin nan shi ne Turawa suke kira security, ko Turawan Ingila suke kiransa security. Contraire kin shi kuma dama ga ka'ida ta yaren Turanci na Faransanci da na Ingila, tun da tare ne suke galibi waɗannan yarurruka na ƙasashen Turai, Faransai ne, Anglais ne, yaren Italian ne ko kuma Espanyol, duk dai galibi asalinsu guda ne. Muna ganewa ko? In kishi sai ake nema, wani lokaci ana ƙara en, wani lokaci ana ƙara em, ko ba haka ba? Wani lokaci kuma in English ne a ƙara l da a d s. Ala ayyati hal, insecurity shine insecurity da English, rashin tsaro. To in muka duba shi security ya samo asali ne daga wani fi'ili na securize, ka ba abu kariya, ka tsare shi. A musulunci kuma mun ka ce al'amnu, aminci. Kalima ta musulunci ta fi ba da ma'ana game da tsaro fiye da ta Turawa, paske su Turawa sun kalli an tsare abu, su ko waɗanda sun kalli cewa in an ka samu tsaro za a samu natsuwa. Kenan wanga ya kalli harko, wanga ya kalli mi, ya kalli inda za a. Domin matuƙar babu tsaro babu aminci. To kuma mu aminci shine muka yi buƙata, amma kuma sanadiyya hanyar da za ta sawa a samu aminci shine a samu tsaro. Muhimmancin tsaro, ba wanda ya kai musulunci sanin muhimmancin tsaro. Za mu ba da wasu ƙa'idodi guda biyu saboda kun san ba mu son tamkin yana da ɗan faɗi mu ce za mu faɗaɗa shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma Ya haɗu waɗansu abubuwa guda biyu. Ba yadda za a yi a samu development da ake cewa development, ci gaba, sai an samu principe guda biyu, tushe guda biyu, base biyu, fondation biyu. Mu yi amfani da kalmomi daban-daban. In ana son a samu development, waɗanda abubuwa guda biyu sai an tabbatar da su. Na farko, bari mu wa mu jira Qur'ani ya ce kafin ka in shiga gaba. Bari mu kawo surar da kowa kuma yana karanta ta galibi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sura, wata sura da ake cewa suratu Quraish, sura ce ta wato da aka sama sunan kabilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan saboda a fifita su ba, a'a, saboda wannan kalimar ta zo cikin wannan sura. Wani na iya ce to kai kajiya an kawo sunan Qurayshawa, to ina sauran kabilu? No, ba shi ba ne, kalimar ce ta zo. Domin ana sama sura suna ne wani lokaci da kalimar da ta zo cikinta. Baqara, sura ta saniya, paske an ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. To da haka haka ne ar-ra'd, suratul ra'd, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Suratul falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq. Suratul nas, qul a'udhu bi rabbin nas. Galibin surorin Qur'ani haka suke, surori kaɗan ne kawai babu kalimar da ta zo ciki aka sanya musu suna da ma'ana abin da suke karantarwa. Kamar suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, babu ikhlas cikin ta, amma saboda ta zo da tauhidi da tsarkake niyya sai an ka kira ta suratul ikhlas. Almuhimmu, suratu Quraish ba dan kabilanci an ka samu ta suratul Quraish ba, saboda akwai kalima ta Quraish a cikin ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To li'ila fi Quraish, saboda sabon Quraishawa. Ilaf shine qurai, wato sabo, habitude. Ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf, sabon da suka yi na balaguro lokacin ashita, an gane ko, kana iya cewa sanyi ko ka ce hunturu, was-sayf da kuma lokacin zafi. Sai Allah ce to falyabudu rabb hadha al-bait, su bauta ma ubangijin wannan daki. Nan ma akwai wani abu, waɗansu kafirai suna yada suna cewa ai mu ma musulmi bautar gumki ta muka yi, faske akwai ɗaki da muke zuwa muna bauta ma. A'a, mu ba Makka muke bauta ma ba, ba Laraba muke bauta ma ba. Allah ne ce a je a ziyarci wannan ɗakin. Da Allah bai ce a je ba, da ba za mu je ba. Muna ganewa ko? Yawwa. Falyabudu rabb hadha albayt, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju', Allah shine ya ba su abinci, ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, sannan Allah ya amince musu daga tsoro. In muka duba Makka, ana kiranta ko a ƙasashen Larabawa Ummul Qura, uwar garuruwa. Muna ganewa ko? Alqura jam'i ne na alqarya. To me yasa Quraishawa kafin ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana sun kazan gaban Larabawa? Nan ne tambayar take. Me yasa Makka ta zamanto tun a wancan lokaci ma wata abu ce? To ga sirrin guda biyu. Allazi at'amahum min ju', Allah ya ba su abincin da suke ci, ya amince musu, ba wai sai sun noma ba. Wani a noman, duk da yake Makka ba ƙasar noma ba ce, amma kewayen su ana noma kamar irin Ta'if, kuma suna zuwa su yi balaguro su kawo abinci. Wa amanahum min khawf, Allah ya amince musu daga tsoro. Paske in kun ka karanta tarihin Larabawa kafin zuwan musulunci, mutane ne da suka saba yaƙe-yaƙe, babu zaman lahiya, sannan suna kai ma juna hari, suna ƙwacen dukiya ƙwarai da gaske. Al'ada ce ta yankunan da babu masu tsaro galibi, musamman wurin da kana iya kawarci dukiyar wani ka gudu, ba wani abu ba ne. Shi yasa kuke ganin har yanzu a duniya inda ake rasa tsaro shine wuraren da sahara take. Wuri na biyu, wuraren da akwai manya-manyan itace, laiforai kenan. To wannan lokaci su Ƙuraishawa sai Allah tsare su daga wannan, suna samun abinci, suna samun kuma sun samu tsaro. Kaga sai Makka ta zama babban gari, Makka ta zamanto wuri wanda su kansu Laraban shine babban wurin su. Ashe ba banza ba Allah ya sa Annabi Ibrahim ya je gina Ka'aba a wannan wuri. To a nan ashe Qur'ani ya ba mu amsa cewa ba yadda za a yi a samu ci gaba sai an samu abinci, sai an samu tsaro. Da an rasa ɗai, guda na gushewa. Duk ƙasar da babu tsaro cikinta, to.
To babu wani aiki da yake tabbata a cikinta. Bai yiwuwa ka je kasuwa ana yaƙi. Bai yiwuwa ka je makaranta, ko makarantar boko ko makarantar allo, ana yaƙi. Ko yana yiwuwa? Babu wani abu wanda za a iya yi, ko sallah an ka ce a yi mun ana jin faram faram, babu zancen a yi sallah. Sannan abinci, duk mutanen da ba su da abinci babu tsaro, paske kowa zai yi amfani da makami don ya ƙwace abincin da ke hannun wani. Za ka iya amfani da makami don ka mi, don ka ƙwace dukiyar da ke hannun wani ka je ka sayo abinci. In babu, in kuma abincin ba a same shi ba, to dole gudun hijira ya kama, dole sai ka bar wannan wuri. To shi yasa Turawa sun fahimci wannan abubuwan su ne asalin ci gaban duniya. To bayan an samu revolution scientific a Turai sun yi ƙarfi, to sai suka gane ga abin da ke sawar a samu ci gaba. To su tun da sun samu sun riƙe, sai suka fara yadda za su yi su hana wani ya ci gaba. Kenan yanzu dole sai sun kaɗa yadda za su yi su hana duniya ta samu abinci, su hana yadda duniya ta samu zaman lahiya, saboda su ci gaba da jagorantar duniya. Duk wanga abu da mun ga ana yi ba banza ba ne, tsara shi ne aka yi. Su sun sani, sun yi yaƙi. In ka karanta tarihin Turai, Moyen Âge, za ka ga yaƙe-yaƙen da sun kai ba kaɗan ba ne. In ka ɗauki tarihin Amerika, kafin ta zan United States, ta yi zaman yaƙi ne ake yi na basasa na tashin hankali. To yanzu tunda sun gane yaƙin bai yi, sun aje shi. Da suka aje yaƙin kuma suka je suka gane yadda ake noman abinci. To yanzu shi na sai suke ƙoƙarin duk yadda za a yi su hana ma mutane su samu waɗannan abubuwa guda biyu, paske in kun ka same su kuma ci gaba za ku yi. Muna ganewa? Idan mutum yana jin yunwa, idan mutum yana jin yunwa, yana iya karatu? In an baka bindiga cikin daji kana jin yunwa, kana iya aiki? Babu. To waɗanda abubuwa tare suke. Shi yasa ƙoƙarin da suke yi, ƙoƙarin da suke yi na mu rasa tsaro, da gangan ne ake shirya shi, kuma yadda ake yi mu rasa abinci, da gangan ne ake shirya shi. Don haka wanda yake son ya bautar da kai, sai ya zamanto wanda yake son ya bautar da kai sai ya zamanto ya riƙe tsaro ga hannun shi, kenan shi ke kontrolen ka. Wanda yake son ya yi kontrolen ka, dole sai ya zamanto abincinka ga hannun shi yake. Domin matuƙar ina da abinci na, ina da tsaro na, to ni ke mallaka al'amarin kaina, ba wanda zai min katsalandan. Mun gane wannan da kyau? To don haka wannan yake nuna cewa Qur'ani a gurguje ya yi bayanin abubuwan da ke sa a samu development. Ba yadda za a yi a samu development matuƙa ba a samu waɗannan ba. Kuma su kansu da suke ƙoƙarin su kawo tashi hankali a duniya, in ana tashi hankali, mai noma zai je shi noma? Ku diba, mu ɗauki MPT example, Najeriya. Akwai jihohi da dama Najeriya tana noma, amma yanzu da yawan jihohin ba a iya noma, babu security. In ka je ana iya kashe ka ko ka zan kuɗi a kamo ka ai cinikinka. Wa zai je? Kenan yanzu an sa su cikin yunwa. In ko an kasa su cikin yunwa kuma rashin tsaro karuwa ne zai yi. Ɗauki Ukraine, ƙasa ce a duniya tana daga cikin ƙasashen da suka fi koɗanne ƙasashe noma a duniya. Yanzu da yaƙi ya tashi, akwai zancen noman? Babu. Kuma waɗanda sun ka tura su noman, sun ka tura su yaƙin, yanzu abin da suke so za su karɓi wurin nomansu su taimaka musu da kuɗi. To ga asara ta yi yawa. Ku da kuke noma ku je ku sayar ma duniya, yanzu za bayan an kacace ƙasarku, an wace mutanenku, an yi kace-kace da tattalin arzikin ƙasarku, kuma ɗan abin da ya saura wanda kuke samun arziki da shi, kuma yanzu za a ba ku kuɗi ne a karɓe shi. To me ya saura cikin Ukraine kin? Babu. Allah ya kyauta. Abu na uku, shi tsaro cikin wannan nukta ta farko kenan, matlabun min al-matalib shar'iyya. Shari'a ta neme mu da a tabbatar da tsaro. Dama za a yi formen masu kula da tsaro saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko su kari, abu na biyu su kai hari.
Wannan shine aikin jami'in tsaro, ya kare in an kawo attack, kuma ya kai hari ga maƙiyi. Sun ƙare. Shi yasa ake kiran shi defense wani lokaci. Defender shine kariya, attaque kuma ka je ka kai hari. Amma abu na farko sai ka kare kanka, sannan kake bi, sannan kake kai hari. Mun gane wannan da kyau ko? To don haka shari'a ta addinin Musulunci ba ta yadda ba a zamna babu tsaro. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayo hijira daga Makka zuwa Madina, bayan an zo can babu ƙasa, yanzu kuma na an zo an samu daula ta musulunci, sai aka yi shar'anta jihadi, aka ɗauki musulmi suka koyi tsaro, suna da makamai don saboda su kare garin Madina. Wanda in muka duba Turawa ku diba suna cewa musulunci da takobi ya yaɗu. Me yake nuhi wannan? Yana nuna maka musulmin farko sun iya yaƙi, paske wancan lokaci ana yaƙi ne da takobi shine galibi, duk da yake akwai waɗansu mashi da kibiya, amma dai takobin shine gaba. Kaga sai suna cewa musulunci da takobi ya yaɗu, dan a nuna maka cewa musulmin nan na farko ba mutane ba ne waɗanda suke raggaye ba sa aiki, a'a, sun san yadda ake kare ƙasashensu. Wani maƙiyi bai kwaɗayin ya kawo musu hari. Ga ayoyi nan masu yawa cikin Alƙur'ani mai girma. Nukta ta biyu sai nukta ta sunaye. Waɗannan sunayen da muke amfani da su asali ba namu ba ne, tunda kalima ta in an ka ɗauki gendarmerie, duk cikin yarurrukan da muke amfani da su babu wata kalima ta gendarmerie na Niger, kawo ta akai daga Turai. In muka ɗauki kalima ta armée, ba mu da wani armée a can da, babu wannan kalima a Niger kwata-kwata. Bayan zuwan mulkin mallaka dai ta shigo muna. Muna ganewa? In muka ɗauki police a Niger, can da kafin zuwan Bature babu kalima ta police kwata-kwata. Garde, babu wata kalima sunanta garde a Niger kwata-kwata kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Muna ganewa? To sai su waɗannan kalmomin sun ka shigo. In muka ɗauki kalima ta armée, ita kanta asalinta kalima ce wadda tana nuhin daga hannu ta samo asali. ARM da English in ka koma, tunda hannu main ake cewa, amma in ka ɗauki English, arm shine hannu, arm in arm, hannu cikin hannu. To sai an ka ce armée, ma'ana wani mutum wanda an koya mishi aiki da makami na hannu, da hannu zai yi aiki da shi. Daga nan wannan kalma ta samu asali. Mun ji wannan da kyau? Ita ko kalima ta police, asalinta ta samo asali daga politique. In ka ɗauki English, in an ka ce national policy, politique nationale, shine siyasa ta tafiyar da al'amura. Shi yasa aikin police ne asalin shi akan yadda za a siyasa tafiyar da mutane. Ana koya maka ga yadda halin mutane yake, ga yadda halin mutane yake, ga yadda zaka gane mugu, ga yadda zaka binciken mugu, ga yadda zaka kama mugu. Policy kenan. Ita ko in mun ka ɗauki kalima ta garde, ta samo asali daga verbe garder, shine tsare abu. Garde nationale, duk da yake da English ba sa amfani da national, sai su ce Republican Guard. Kalima ta republic kalima ce wadda haɗo ta an kai asali, ba kalima guda ba ce. Kalima ta public, ha Malam Abdullahi, in aka ce douche publique, na kowa da kowa, ko ba haka ba? To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa. Monarchie ce ake amfani da ita, sarki ne yake mulki. Aka zo aka ga zaluncin su ya yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci, tunda su ne malaman su, sun haɗa kai sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane. An ka gane harkar nan zalunci ya yawa, sai an kai Révolution française. Da an kai Révolution française wadda ta ɓarke 1889, ta ƙare 1899, an ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an kai république. Public mulki na jama'a ne. To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai sun ƙwace. To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su, aka kama sarki aka fille kansa, sai an kai république, sake dawo da mulki ga hannun jama'a. Commencer farawa, recommencer Sake maimaitawa. Muna ganewa ko? To, idan muka ɗauki kalma ta gendarma, kafin a tarihi in ka ɗauki littattafai masu bincike kan asalin shi aikin jandarma
ɗin kanshi, ba shi ne suna na farko da an fara samun gendarmerie ba. Kuma duk duniya kaf babu wata ƙasa da take aiki da tsari na jandarma in ba ƙasar Faransa ba. Ita ce ta ƙirƙiro shi. To ya Faransa suka ƙirƙiro shi? Suka ce asalin shi lokacin da an kai yaƙe-yaƙe, akwai wasu yaƙe-yaƙe da an kai jere kusan na shekara 100 a lokacin Moyen Âge. To sai aka ƙirƙiro wani abu da ake kira maréchaussée. Maréchaussée, in ban manta ba, M-A-R-E, sai ka sa C-H, sai ka sa A-U, sai ka sa 2S, ka ɗauki A biyu ka watsa. Sun ka ce to shine asalin wannan aiki na jandarma. To daga baya ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, to daga baya sai suka ga an ka canza masa shi kanshi asalin sunan na maréchaussée, asalin shi suka ce daga maréchal ne. Maréchal kuma wata babbar gala ce ta gaban general, ko ba haka ba? To amma kuma asalinsu mutane ne a Turai masu kula da dawakai. Kaga asalin maréchal ba soja ba ne, mutum ne mai kula da yadda ake kula da dawakai, tunda wannan lokaci galibi da doki suke amfani. To a takaicen takaitawa dai, kalima ta gendarmerie abu ne wanda yake waɗansu mutane ne asalinsu, paske sun yi définition mai yawa, amma dai abin da ake nufi da su wani nau'i ne na jami'an tsaro masu kula da adalci tsakankanin jami'an tsaro. Shine asalin wannan aiki. Paske su jami'an tsaro abin da sun ka fahimta a wannan lokaci da ake yaƙi, in ana yaƙi kun san ba a kula da haƙoƙin mutane. To mutum kuma an bashi makami, surtout lokacin yaƙi, akwai matsala da yake samu ta psychologie, sai damuwa ta same shi, sai ga baya kula da wata doka. To in bai san akwai wani bayan shi ba, zai iya yin duk abin da ya ga dama. Ina fata ana fahimta ta. Kenan a da aikin jandarma da ya samo asali daga ƙasar Faransa bai da alaƙa da mutane na gida. Wato sun ka ce corps militaire chargé de la justice aux armées, shine asalin ƙirƙiro gendarmerie. Amma daga baya sai suka ga ya kamata a ƙara har shi kai ga abin da ya shafi mutanen ƙasa. Sai an ka ja shi, yanzu an ka sa shi har cikin civil sun ka shigo. An gane ko? Wannan shine asalin shi. In kun masu aiki ne, ba gaya muku aikin ku za mu yi ba, amma dai muna ɗan tunawa ne saboda abu ne wanda ya shafi karatu. To wannan shine waɗannan sunayen da asalinsu ba za mu faɗaɗa ba, amma faɗarsu yana da amfani. Duk da ke in mun ka duba kamar tsarin Ingila, ita Ingila ba ta da gendarmerie. Shi yasa Faransai da suka ƙirƙiro gendarmerie sun yi ta ƙoƙarin su yi zuba kuɗi a duniya saboda wannan nau'in na tsaro ya samu. Shi yasa ma za ku ga waɗansu daga baya an ƙirƙiro police militaire. Police militaire waɗansu wani aiki ne na jandarmomi da suke yi, amma daga baya sai aka samu waɗansu a ƙara su cikin tsaron abin da shi militaire yake yi, est-ce que yana bin dokokin aikinsa. Ina fata ana fahimta ta. Duk da yake kuma akwai PJ wanda suke police judiciaire ne masu kula da wato shari'a. Abin da ya duk gashi nan dai. Ala ayyati hal, wannan ita ce nuktan mu ta biyu. Sai mu zo zuwa ga nukta ta uku, shine cewa kafin zuwan Turawa, wani tsari na tsaro gare mu? Ya kamata mu tambayi kanmu. Ya kamata mu tambayi kanmu. A da babu jandarma cikin Nijar kwata-kwata kafin zuwan Bature. Babu PJ, babu ɗan sanda police, babu gendarme, babu soja. A da muna da mayaƙa ne waɗanda suke yaƙi ƙarƙashin sarakai. Wasu ana iya kiransu dogarawa ko askarawan sarki.
Kalima kanta ta askari larabci ne, askariyan. Akwai kuma 'yan tauri da aka ce ma 'yan tauri, dama daga taurin rai ne sai an ka kira su 'yan tauri. Yawwa, to haka ne, su ne akwai. Kenan kafin zuwan Bature, wanga tsari na tsaro ba mu da shi kwata-kwata, don ba shi ne gare mu ba. In ma muka duba cikin kowane tsari namu daban ne. Tsarin jagoranci na siyasa ba mu da shi, sarakai ne gare mu. Tsarin jagoranci na addini ba mu san Kiristanci ba, zuwan Bature ya kawo mu da tsari na Kiristanci. In muka duba tsari na likitanci, ba mu da irin a zo a gina wani dispensaire ko wani hospital, ba mu da su. Muna da masananmu waɗanda suke kula da marasa lafiya, galibi waɗanda zaka iske mutane ne waɗanda sun san yadda ake ɗebo itace a yi amfani da su. An gane ko? Duk da yake waɗansu ƙasashe ma akwai likita-likita irin waɗanda aka gina a wancan lokaci, tunda Turawa sun iske babban likita hospital a ƙasar Sudan, wadda ina ganin ma an kewaye ta, inda ba yanzu yaƙi ya ruguza ta ba, har yanzu tana nan. Muna gane wannan? To haka dai cikin kowane tsari, sawa'an tsari ne na likitanci, tsari ne na jagoranci na siyasa, ko tsari na sarauta, ko tsari ma na karantarwa. A can da babu lakol-lakol, sun zo ne sun iske mu da namu tsari na karantarwa. To haka tsari na tsaro sai suka cire, sai suka kawo muna nasu tsari, suka ce to yanzu ga tsarin da za a bi. Kafin a bi wannan tsarin sai da aka sha wuya, tunda sai da aka yi yaƙi, aka ƙwace mulki daga hannun sarakai waɗanda suke mulki a Afirka, sannan Bature ya kawo nashi tsari ya tabbatar da shi. Mun ji wannan da kyau? Yawwa. To yanzu mun ji Bature ya kawo wannan tsari. Nuktan mu ta huɗu, wai shin Bature da ya kawo wannan tsarin, menene manufar shi game da wannan tsarin? Turawa da suka zo sun kawo muna tsari, sun kawo tsari na tattalin arziki, rahamukallah, tsari na likitanci, tsari na tsaro, tsari na kaza, tsari na kaza. Wai shin me yasa suka taso suka zo suka kawo muna wannan tsarin suka bar shi? Wannan ya kamata duk jami'in tsaro, duk wani mai aiki a gwamnati ya tambayi kan shi miye dalilin da yasa aka kawo wannan tsarin wanda mu can da ba shi muke aiki da shi ba, yanzu an kawo shi. Shin wanda ya kawo shi, shin don yana son mu ne ya kawo muna wannan tsarin? Ya kamata mutum da yawa daga cikin mutane ba sa tsayawa su yi makansu irin wannan tambaya. A hakikanin gaskiya, Turawa ba su kawo muna likita likita ba don suna ƙaunar mu. Turawa ba su kawo muna lakkol lakkol ba, ko in ce école école, ko makarantun boko, don wai suna ƙamnan mu, mu African ko ƙasashen da sun kai colonize ba. Haka nan ba ne. Turawa ba su kawo muna armée ba da porteur de tenue don saboda sun damu da mu. No, ba haka nan ba ne. Yanzu muna hoshe kwai da izinin Allah. Duka wannan system da sun ka kawo, bayan sun mamaye mu za su tafiya, to sai da sun ka tabbatar da sun bar abin da na farko za su iya kontrolin mu da shi daga nesa. Kun san akwai abin da ake ce ma remote ko telecommand. Telecommand kin nan, an gane ko, kalima ce wadda asalinta daga yaren Greek ta samu asali. Kalima biyu da an ka hada. Kalima ta tele, asalinta kalima ce wadda take nuhin nesa, loin. Shi kuma command tana nufin abin da za a jujjuya shi a tafiyar da shi. Shi yasa akwai abin da ake ce ma telephone. Phone shine ji, phonetic. Telephone, ka ji sauti daga nesa. An gane ko? Television, tele tana nufin loin, vision tana nufin gani. Television, gani daga nesa. To telecommand, tele tana nufin nesa, command sai a jujjuya abu. To system daga nesa. Wanga system da an ka kawo, da na lakol, da system na tsaro, da system na komi, dukkan shi asalin shi don su yi controlling money daga nesa. Shi a dalilin kawo wanga tsari.
Abu na biyu kuma, saboda su huta da wato kashin kuɗi masu yawa, kuma su ɓoye kansu ba za a gane su ba. Wannan shine sirri. Amma yanzu bari mu ba da misalai kuma mu ba da dalilai. Kada mu sa tsammanin 'ya'yanmu da muke sawa makarantun boko Turawa suna son su da alkhairi ne. No, sun ɗauke su ne don su zamanto representankinsu a cikin al'umma. Shi yasa lokacin da an ka kawo lakol déjà dai na farko masu karantarwar Turawa ne, an ɗauki kuma saura sun tahi can Turai sun yi karatu. Da suka yi karatu suka dawo suka sa su jagoranci, saura kuma suka bar su can suka ci gaba da yi musu aiki. Yanzu kuma suka lakolkin da ta yi yawa, system kin da sun ka aza nasu ne, yaren nasu ne, aƙidar tasu ce. Shi yasa da yawan 'yan bokonmu na da na farkon nan baƙaƙen Turawa ne, jikin ne a baƙi amma zuciyar Batura ce. Ganin suke yi da sun iya Faransai al'ummar su banza ce. Shi yasa da su aka yi ta haɗa kai aka yi ta yaudarar al'ummar su. An turantar da su, an ba su Turawa sun aura, shikenan sai zamanto wakilan Turawa ne. To haka system da sun ka kawo na tsaro, a'a, ba wai sun kawo muku système de défense ba ne don saboda ku kare kasashenku. No, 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 no. Suna da wani maƙiyi ko suna da waɗansu maƙiya, sunansu sarakai ko sarakuna. Waɗannan sarakan, ce sont les meilleurs ennemis des Occidentaux. Manya manyan maƙiyansu na a ya wuta ta hau an kaiwa mulki wa kwata ta ga mutum wa bala'i na. Shi yasa Allah ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Bai ce ta'khudhu ba, naza'a shine fisgewa. To sai da an kai wuta da Turawa da kuma 'yan Afirka da an ka ɗauka wancan lokaci, tun da an kai composé armée aka zo aka yi da 'yan Afirka aka yaƙi sarakai da wuta, sun zo ba su so ba, dole sun ka aje mulkin. To amma Baturi yana da wayo, sai ce to waɗanga hatsari na, akwai matsalolin da za su taso bai iya kontrolin su sai da su. Sai aka ce to ku ku zamna yanzu dai, tunda dai kun yarda kun sha kayi, ba mu hidda ku gaba ɗaya, amma za mu bar ku. Me mu ne adda magana ta ƙarshe, amma kuma muna ɗan bar muku wani wuri ku ɗan samu maciya. Saboda in sun ka ƙwace mulkin gaba ɗaya to revolution ba ta ƙarewa. Amma sarki yana nan yana da wura abubuwan da zai kula da su, amma dai magana ta ƙarshe tana ga hannun Baturi. Kada ka taɓa sawa tsammanin akwai sarkin da yammance iyakar da baban shi ya bar mishi, kamar wannan tunani. A'a, bindigar soja da bindigar jandarma da bindigar polis da bindigar guard ita ta hi ƙarhin takobi da kibiya da mashi, shi yasa an kai shuru. To sun san da akwai wannan. To yanzu kuma su Turawan suna ganin su su kawo sojojinsu su yi kontrolen. Kuma shi sarki in revolution, in matsala ta taso, in wani hatsabibi an ka samu, shi ya san ko dan wana ko jikan wana, in ma bai iya kamo shi, shina iya kamo ubanai, yana iya kamo wani nashi. To shi yasa sai a bar su, saboda in wasu matsaloli sun ka taso su kaɗai ga iya regilen su. To amma yanzu sai aka kawo jami'an tsaro. Yanzu su jami'an tsaron nan za a biya su da kuɗin ƙasarsu, za su tsare ƙasa. Amma wai abin tambaya, za su tsare ƙasa ne don ƙasa tana tasu, ko ko za su tsare ƙasa saboda Bature ya rinka samun biyan buƙatocin shi a cikin ƙasar? Kowa ya tsaya maka ne wannan tambaya. Kada ka taɓa sawa tsammanin Bature ya kawo system na tsaro don wai ku tsare iyayenku da al'umma ku ta ci gaba, ba don wannan ya kawo shi ba. No, ya kawo shi ne saboda bai son ya ɗauki nauyin sojojin ƙasar shi su zo su kula da tsaro. Wannan hatsari na zai ɗauka mai kuɗi masu yawa, kuma da an ga fata cikin baka ana gane wannan baƙo na. Amma za a kawo muku 'ya'yanku, kuma in yaƙi ya tashi an katar da tarzoma tsakanin 'yan ƙasa da jami'an tsaro, ɗan ƙasa na zai kashe ɗan ƙasa, musulmi na nan Nijar 99% musulma, musulmi na zai kashe musulmi, sai Bature ya koma gehe ya kwancin shi. In ya ga Kin zai yin ƙarfi, sai ya yi créer abin nan, rebelle. In ya ga système kin zai yi ƙarfi yanzu da rebelle kin ta ƙiya, sai a yi créer 'yan ta'adda, sai a ba 'ya'yanku makamai su kashe ku. Shikenan. To wannan shine asalin system. Duk mafi yawancin jami'an tsaron da an ka ɗauka na farko a tsarin Bature, wallahi bai ɗauke su ba don su tsare ƙasashe, ya ɗauke su ne saboda su tsare mai system kin, suna tsaro kada wani sarki ya zaburo ya ce a shi ga bakin iyakar garin su. Shina haɗin wannan ya ce shi ya san yankin shi ya balle, ya san abin da amma kuma ya rasa mulkin shi, kuma ya san yadda sai ya mutu gidan kasu. Kuma duk wani mutum wanda zai yi ma system kin Bature barazana, dole a kula da shi. Kenan kai kana aiki ne don cimma manufofin shi. Shi ya ma arzikin da ke cikin ƙasarka za ka tsare al'ummarka ba za ta motsa ba, ana ji ana gani sai a kwashi arzikin a tai a kai mai, shina can kwance katon kaddara. To shi yasa daga lokacin da armée ta ce, jami'an tsaro suka ce za su tsaya su yi ma ƙasarsu aiki, to sun koma maƙiya, ya kamata a yaƙe su, ya kamata a yaƙe su. Shi yasa kuke ganin ko da an ka fara samun canje-canje na gaskiya, kun ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu. Ba wai da ƙasan ma za amfani ba, ƙasashen da ke kewaye da ku ake son a yi amfani da su saboda a kutso muku. Dan dama in kun ka ce za ku yin aiki don al'umma ku, kenan kun kauce ma wancan system na ana son a yi kontrolin al'umma ku daga nesa. An yi formen ku don ku tsare intérêt Bature, kun koma za ku kare intérêt al'umma ku, don haka kun hito makiya a fili. Wannan shine hakikanin gaskiya. Da kaga Bature yana son ka, 'yan Afirka saura waɗanda sun ka tafi, da aka kai su Turai, da sun ka bi Turawa sun kai musu ruku'i da sujada, sai an ka ce waɗanda mutanen ƙwarai na. Waɗanda suka ƙiya suka yi bore, ko a kashe ko a san yadda za a yi da kai. Ɗauki histoire kin in kana so, bari in ɗan baka misali, saboda wani kasa in ba misali aka bashi ba shi na cewa a mene ne ake faɗa. Bari a baka misalai. Senghor na ƙasar Senegal da ya je ya auri batura Faransa, ya yadda da Turawa, ai kaga yadda sun ka ɗauke shi, an ka tallata shi ga duniya. Aimé Césaire da bai yarda da aƙidar su ba, har député ya yi zama na France, amma Faransai ba sa ƙauna shi saboda bai yarda ya bi su ba, adalci yake so. Kana sawa tsammanin Abdullahi Wade da an ka bashi batura ya aura gaban zana, ba ga Karim Wade nan ba, ana son sai ya mallaki ƙasar Senegal. Kai kana sa tsammanin Alassane Ouattara da an ka kai shi banki ta duniya, an ka aura mai Bayahuda Amerika, ba son na aka yi kontrolin arzikin Cote d'Ivoire da na Afirka ba? Me kake nufi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To da haka duk lokacin su Kwame Nkrumah an yaƙe su. Me yasa an ka yaƙe su? Saboda sun ce ba su yarda da wannan tunanin ba na su bi Bature, sai dai su kare al'ummarsu. Kai kana sawa tsammanin Sékou Touré banza ta sa Amerika da Faransa sun kai ƙoƙarin su tumɓuke shi? Ya karanta Faransa amma bai yarda da aƙida su ba, kenan ya kamata a kare da shi. Kai kana sawa tsammanin Patrice Lumumba na ƙasar Congo da an kai gunduwa gunduwa da naman shi, an ka zuba acid ya narke gaba ɗaya, kai ba Faransa abbaji doktor ne fa, amma sun gane hatsari ne ga su. Kai kana sa tsammanin Thomas Sankara da aka zo aka bi shi, aka yi kashe shi, aka bi ta ƙarƙashin abokin shi bayan an aura mai ɗaya su ufiye, an gane ko, saboda a ƙare da shi. Kai kana sa tsammanin banza na an ka biyo ta ƙarƙashi? Saboda ya karanta turancin amma bai yadda da aƙidar Turawa ba. To shi yasa ko kana sallah ko baka sallah, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ne kai ba, babban zaman lafiyar ka da Bature ka yadda da cewa kai baka kai shi ba kuma za ka kashe al'umma ka kara ya tashi, to kai mutumin kirki ne. Daga ran da ka ce baka yadda ba, ko kana sallah ko baka sallah, kai dan ta'adda ne, kai mugu ne, jininka ya halatta, kuma kai terrorist ne, duk in ma akwai abin da a gaban shi dan to ka kai can. Shi yasa suke tabiyar duk mutumin da yake da kishin al'umma ta sai sun ga baya gare shi a duniya fa. Suna ƙiyayya da yaro wannan ɗan tashin hankali na ƙasar Koriya ta Arewa, Kim Jong Un, firgita maƙiya. Me yasa suke ƙiyayya da shi? Musulmi ne. Suna ƙiyayya da China.
Musamman zamanin Mao da an kai revolution kin nan, an kai abin nan. Mao musulmi da sallah yake yi? To kakka Mugabe suna ƙiyayya da shi, sallah yake? Kwame Nkrumah sallah yake yi? Thomas Sankara musulmi ne, sallah yake yi? To da ka ce za ka tsare haƙƙin al'ummarka, ka ɗauko aiki. Shi yasa don haka da tsarin lakol da tsarin aikin gwamnati da tsarin wane ne ba su kawo shi ba don saboda mu ya amfane mu. Suna nan suna don su yi kontrolin mu daga nesa ne, kuma sun aza shi yadda 'ya'yanmu in sun zo sai su zamanto sun koyi tsarin su, sai su huta da shan wahala, komi ya je musu cikin sauƙi. Wannan shine asalin wannan. Shi yasa za ganin 'yan boko na da, za a ganin su al'umma su bata dame su ba, bata dame su ba. To wannan shine hakikanin gaskiya, kuma dole na ba a ɓoye ta, saboda abubuwa ne waɗanda in ba faɗar su aka yi ba, to za a bar matasa cikin duhu. Wannan ya kamata mu gaya ma juna gaskiya. Nukta ta ƙarshe, saboda lokaci ya fara matsowa, shine nuktan mu ta wato abin da ya shafi musulunci da ƙarfin musulunci a duniya, da kuma yadda musulunci yake da muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam. Tunda muna gaban jami'an tsaro, sai a ɗan taɓo waɗansu nuƙat da suke da alaƙa da jami'an tsaro. Idan muka duba duk wata aƙida a duniya, akwai abu biyu da ake tallata ta da su a kare ta. Ntabe muna da aƙidu, kaga akwai Kiristanci, aƙida ce ta addini. Akwai Yahudanci, aƙida ce ta addini, ko ba haka nan ba ne? Akwai kuma aƙidu waɗanda na addini ne, ba na addini ba ne, amma suna tare da addini. In ka ɗauki capitalism, capitalism kin nan da kake ji, jari hujja, aƙida ce ta tattalin arziki wadda ta Yahudawa ce sun ka kai ta Amerika da Turai. In ka ɗauki communism, aƙida ce ta 'yan burguzu waɗanda mutanen Rasha da China su suke tafe da ita. In ka ɗauki istirakiya, socialism na ƙasar Faransa, wanda su to dukkansu da aƙidarsu ta addini da aƙidarsu ta tattalin arziki, akwai abu biyu da suke ba su kariya manya. Na farko, bindiga. Duk yaƙin da kaga America tana yi don ta kare capitalism ne a duniya. Duk yaƙin da kaga Faransai suna yi a duniya don su kare socialism ne. Duk yaƙin da kaga Rasha tana yi da China don su kare communism ne. Dole sai da makami ake kare aƙida. Deuxièmement, sai an sa kuɗi, financement. To amma addinin Musulunci da yake addini ne na Allah, ba ƙarya ba ne. Musulunci baya buƙatar sai an kawo makaman nukiliya. Musulunci baya buƙatar sai an kawo jiragen sama. Sannan kuma Musulunci, in ka diba, waɗanda suka fi kowa rashin saka kuɗi a cikin addini a duniya musulmi ne. Mu ga mu gaskiya. C'est vrai akwai masu sa kuɗi, amma da za a kalli adadin musulmi a duniya, adadin musulmi yanzu yana kwararin 2 miliyar ko yalla ma ya wuce, ɓoye muna na suka yi, ko ba ka nan ba ne? To mutum musulmi, ana da mutum musulmi miliyar 2, amma dibi yadda in an ce a taimaka a masallaci, sai a yanke ruwan masallaci, a yanke wutan masallaci. Ba wanga masallaci ni ce ba, tun daga akwai wutar nan. Me yasa? Sai ka iske takardar masallaci jika 3.5, 3500. Takardar ruwan masallaci jika 3.5, 7000, jika 7, kuma an yanke. To kuma sai a zo neman taimako, ladan shi tashi da liman a yi bayani, sai a je neman taimako, sai a kada dala 10 10, dala 5 5, sai a ce yau an samu dala 75, gobe a samu dala 60. Sai a yi sati 2 ana neman yadda za a biyan takardar wuta ta masallaci, ba a samu. Il faut voir. To in ka diba za ka gane Musulunci bai da wata ƙasa mai arme nucléaire wadda take kare da shi. Musulunci bai da wani yawan financement da ake zubawa. In ka kalli abin da su waɗancan suke zubawa, ka kalli abin da musulmi suke yi, sai ka ga musulmi kaɗan ne. Amma me yasa Musulunci shine addinin da shi kowane addini yaɗuwa a duniya? Shine kamata mu hankalta mu gani. To waɗannan mutanen sun san menene Musulunci. Turawa sun fi ka sanin Musulunci wani lokaci, kai ne baka sani ba.
Amma zan ɗan baka misali guda biyu kawai sun isa. Kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana, duk duniya babu wanda ya san shi sai Turawa. Attaura da Injila an ba da labarin sifofin shi in zai zo. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. كما الله يتشي يا أهل الكتاب، ma'abuta littafi. Kai ka taba ganin ma'abucin littafi a ce maka jahili ne? A'a, cikin su wallahi akwai waɗanda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sun hi Larabawa sanin shi. Su Larabawa hasashe ne suke yi, ba su da wani littafi. To don ka gane wannan da kyau kenan. Abu na biyu wanda nake son mu gane cewa waɗannan mutanen sun san abin da suke yi. Ka san da Musulunci ya yi mulki a Turai? Ka tai ka rubuta cikin Google "l'histoire de l'islam en Andalousie". Sai da Musulunci ya shekara 857 yana mulki a Europe. Civilisation ta Europe ta yanzu ta musulmi ce. Terme scientifique da ake utiliser en Europe na musulmi ne. In ka karanta yadda Musulunci ya zo ya iske Europe cikin duhu, an ka je daga France, daga Angleterre, musulmi suna zuwa Spain suna koyon ilimi. An ka koya musu math, an ka koya musu physics, an ka koya musu chimie, an ka koya musu astronomy. Ka ka karanta, in ba ka karanta tarihi ba, duka waɗanda abubuwan za ka yi mamakin su. Sai da sun ka sace ilimin, suka yi wayo, suka yaƙi musulmi. Wannan lokaci daɗa lokaci ya riga yayi, sun yi sakaci, an ka je an ka hallaka, an ka ruguza wannan daula. Amma garuruwan musulmi a yanzu ma suna nan Spain. Masallaci na Imamul Qurtubi da ka jana cewa Qurtubi, masallacin shi na nan Spain. Manya-manyan garuruwan Spain duk musulmi da suka gina su. Har yanzu kuma gidajensu suna nan. Kai, palais présidentiel na shugaban ƙasar musulmi na wancan lokaci akwai shi yanzu, Kasrul Hamra. Karon da ke cikin shi ko White House babu irin shi. Kuma da langue arabe sun kai karantar da Turawa, ita ce langue officielle, ita ce langue scientifique. Da aka ce maka bai yiwuwa ka koyi ilimi sai da Faransai ko Anglais, wadda ƙarya ce, kowa ya sani. Yau da Faransai shine ilimi, da Turawan Ingila da Amurka ba su da ilimi. Da Ingilishi ne ilimi, da Turawan Faransa ba su iya kere-kere ba. Da Faransa da Ingilishi shine ilimi, da mutanen China da ba su kera komi. Da Cananci shine ilimi, da mutanen Iran da ba su kera komi. Kai, ilimi daban, yare daban. To wannan ƙarhin da Musulunci yake da shi a ƙasashen duniya shine yake tada ma Turawa da hankali. Sai suna tunanin ya za mu yi mu yi ataken Musulunci a ƙasashen da yake da ƙarfi saboda mu kashe yaɗuwan Musulunci a can. Tunda mutane na ta zama musulmi. Akwai wani pasteur yan musulunta, sai aka tambaye shi, wai me yasa kai kan musulunta? Ya ce to shi abin da ya gani, har yanzu bai taɓa ganin limamin masallaci guda ba ya zan Kirista. Ya ce amma su kullum ta shiga na su kai. Ya ce wanga abu ne iri na haka. To ƙarhin Musulunci ba cikin arme nucléaire shike ba, ba cikin financement yake ba. Gaskiya ce da ake ɓoyewa take mamaye duniya. Addini ne na Allah. Ita gaskiya in ta kama zuciyarka, za ka ba da ranka ne da kuɗinka don ka kare abin da ka yi imani da shi. Wannan shi ne abin da ke tada musu da hankali. Tunda addinin nan ya zo, su sun kawo muna, sun yaƙi ƙasashenmu, sun kawo muna tsari irin nasu. To a cikin aiki na jami'an tsaro ga abubuwa da nake son in faɗa, su ne na ƙarshe. Abu na farko, ba a cewa in kana aikin gwamnati sai ka mai da Musulunci gehe. Wannan tsari ne na Bature. Kana iya ka zan militaire kuma kana musulmi, yadda mutum na iya zama Kirista kuma ya zan militaire. Ai Kiristanci addini ne ko? To haka mutum na iya zama musulmi kuma militaire ne. Biya wancan. Amma a ce sai ka aje Musulunci za ka yi ma gwamnati aiki, kenan kama aikin gwamnati da aikin Musulunci ba su tafiya tare. No, ba gaskiya ba ne. Wannan abu an samu da shi ne tun cikin tsarin karatu. Ina tunawa in yara sun kasabko da makaranta, Da waɗanda sun ka sabko daga école, in an ka gami, waɗanga na riƙe da allo, waɗanga na riƙe da cahier ko ardoise, sai ka ga ana magana: 'yan makarantar malam 'yan lada, 'yan makarantar boko 'yan banza, su sha giya, su sha ƙwaya, su yi kwana. Ban mantawa. Muna ganewa? Parce que ana son a nuna muna cewa wannan kuma sai ka karanta laïcité. Parce que ita laïcité ta nuna ba ta yarda da addini ba. To kenan in za ka aikin addini sai ka bar aikin gwamnati. In za ka yin boko ka samu ilimi, wai ba ka iya zamantowa masani mai ilimi na ƙere-ƙere sai ka bar addinin musulunci. Alors que c'est faux, musulmi ne suka koya muku ilimin da kuke da shi yau. Ya an kai sun kai shekara 857 suna karantar da ku? Ya an kai suka karantar da ku da langue arabe? Ka tai ka shiga cikin Google, ka yi ƙoƙari ka yi research. Akwai wani babban masani na ƙasar Turkiya, ana kiransa Fuad Sezgin. Ya zamna a Alman, a birnin Frankfurt. Ya yi research, ka karanta rayuwar shi, ka ga irin ɓannar da ya gano satar da Turawa sun kai ta ilimi ga musulmi. Ba ni nake son in gaya maka ba. Muna gane wannan? To don haka cewa in kana aikin gwamnati ko kai in lakwal ne, wai sai ka ana cewa, a wai in mutum ustaz ne, in ya tai lakwal bai gane komi. Ba gaya maka. Shi ilimi bai da alaƙa da kana addini ko baka addini. In ma musulmi kace, in ba musulmi kace ba, kana iya samun ilimi. In kana kula da addini, in ma baka kula da addini, in kana da ilimin, kana da shi na duniya. Ana samun shi. Sai ka iske MC ya zo dernier a classe. Kaga gashi MC kuma ya zo dernier, abin ya yawa, shege da hauka. Sai ka iske ustazu ya zo premier, kuma ustazu na iya zuwa dernier, kuma MC ya zo premier. Mai sawa hijabi tana iya zuwa premier, mai sawa jupe babu hijabi ta zo dernier. Mai sawa jupe tana iya zuwa premier, mai sa hijabi ta zo dernier. Me alaƙar ilimin da Allah ya ba su da addini? To don haka sai mun sake wanke ƙwaƙwalenmu mu gane cewa shi ilimi na duniya kowa na iya samun shi. Baƙin mutum, kaga an nuna mana yanzu bature ɗin adda ilimi, alhali manya-manyan professor kinmu suna can suna ba su karatu. Duk korar da ka ji ana cewa za a yi da Amerika da Turai, ni na yarda a yi kora, amma a bari in haɗu guda. Duk baƙi a koro shi. Doktor na ƙasar Egypt, doktor waɗanda ke aiki a cikin manya-manyan hospital na Amerika, manya-manyan specialist kusan 30,000 a akwai waɗanda 'yan ƙasar Egypt ne. To in za a koro Africain, a haɗo muna da su. Amma sai ka riƙe manya masu yi maka, wallahi da an koro savant na ƙasar Afirka a Amerika gaba ɗaya, an ka koro su a Turai, ka ba ku Turai 'yan kwanaki suna rugujewa. To da ka ji an ce a kamo les sans-papiers, les sans-abri, waɗanda an ka talautar da ƙasashen su na sun ka je neman aiki, amma manya-manyan tatkin ko 'yan uwanka na baka da izinin ka gare su. Mun gane wannan? To don haka yana da kyau mu gane cewa aiki, karatun boko, aikin gwamnati bai hana ka yi ma addinin ka hidima gwargwadon ikonka. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, kullum suna kiran za a yi islamisé, islamisé, islamisé armée, a yi kaza, a yi kaza. Mu musulmi ne, ko ba haka nan ba ne? 99 an ka ce musulmi muke. To ya kamata a yi ƙoƙari a kawo gyara cikin tafiyar, wato tsarin tsaronmu. Kun san da sai a ce soja wanda ya kai soja, to abu guda uku na sai aka gane soja ya kai soja. Jami'in tsaro abu uku ake so gare shi kafin a gane ya kai. Na farko, in ya sha giya sai an sako shi cikin biro ta an kawo shi. Shi yasa da mahi yawancin giyar ƙasar Nijar jami'an tsaro na ga shanye ta da kuma 'yan boko ma'aikata. Wai yi bura Nijar France, kaga duka waɗannan kuɗi sai su yi Faransa. Abu na biyu, in ana so a gane jami'in tsaro ya kai jami'in tsaro, to sai ya zamanto shi na mu'amala da matan banza.
An yi musu ghetto ghetto lakuru, waɗanda in sun ƙare waɗannan waɗanda ba su da mata, kullum sai ka iske suna shiga da 'yan mata. Abu na uku na wallahi waɗanga abubuwan haƙiƙa ce. Ni nan da kuke gani na lokacin da ni karatu wani gari, ban hudin ko ina na, tare da sojoji na niki wallahi. Abu na uku, in ana son a ce soja ya kai soja, sai ya zama to bai sallah. Jami'an tsaro ba sa sallah, suna shan giya, suna biyan mata. To duk mutumin da ya haɗa waɗanda rukunai uku a wannan lokaci shine a soja. To kai ka taɓa ganin mutumin da bai kula da hankalin shi, yana tare da mata, bai tare da Allah, kuma a ce a kai labari tare da shi? To yanzu waɗannan abubuwan sai suka ga sun fara canzawa. To shi yasa muke cewa abu na farko, bai dace a ce mutum ya yi formation militaire ba har ya ƙare bai iya kalmar shahada ba, bai iya sallah ba. Bai dace ba, parce que 99% musulmi muke, mu ɗiyan musulmi ne. Yadda an ka bar mai zuwa coci shi ta yi coci raddi man shi ya yi tashi, mu kuma musulmi ne, ga yadda tamu take, a bar mu mu tamu. Na biyu, in an ka te formation, ba tabbas ba ne a hito lahiya. Da yawan mutane na mutuwa wajen formation. Muna kira zuwa ga manya waɗanda Allah ya ba su iko a sa tsarin yin sallah a lokacin formation, paske mutum na iya mutuwa yana cikin formation. Matasa ne, sallah ba ta hana komi. Minti 5, minti an ka samu 24 sur 24 an ka samu an kai formation, ba a samu lokacin Allah ba. Turuwa mutane na shan wahala, ba su bauta ma Allah ba. Wanda ba an ka ga yayi sallah da swace, sai a ƙara azabtar da shi. Kuma muna musulmin, kuma turawan sun tahi, to yanzu ne na tare da mu. Amma saboda tsarin da sun ka bari télécommande ce wadda za a juya mu, kun ga sai an ka hana a yi sallah, aka hana soja ma ya iya kalmar shahada. Kai da zaka taya fagen daga, baka da tabbacin zaka dawo, kuma an ce ba kakkai kalmar shahada, kuma an ce maka a'a kakkai sallah. To wani irin jami'in tsaro ake son a fita? Na ɗai kenan. Na biyu, ya kamata mu sani cewa duniyar ga barinta za mu yi. Ko ka ta yi retraite, mutuwa za ka yi ƙarshe. Addinin nan shine tare da kai a rayuwarka, ko ka mutu, ko an kashe ka, ko ka ta yi retraite dai mutuwa za ka yi. To kenan ya kamata a kula da janibin addini a lokacin karantar da jami'an tsaro, yadda an ka ba kowane côté. Yanzu in mutum guda ya faɗi bai da lahiya, za a neman mishi magani. To in ya tayi lahira gaban Allah bai iya sallah ba, wa zai zo shi ceto shi? Babu, babu. To sannan kuma sai a ce in kana riko da addini baka zama soja na ƙwarai. Ya an kai musulunci ya yaƙi turawa ya kafa daula shekara 857? Me yasa suke tsoron musulunci? Ya an kai musulmi sun ka rinjaye su, sun ka mallaki Espanya, sun ka gina daula shekara 857, sun ka karantar da su? In kana sallah Allah baka iya zama wani abu. Dan mina musulunci su yaƙe su ci nasara kansu? Kuma wallahi na rantse da Allah, in ka shiga cikin sojojin turawa ko na Amerika ko na Faransa, billahi lazi ba abin da za ka halba hankalin su tashi ba. In ka ce Allahu Akbar, wallahi soja 1000 na waciya, wallahi tsoronta suka yi. In kuma kayi mamaki, wallahi faɗa ka gani. Kabbaran nan tsoron da suka mata. Don haka kuna gani, muna gani, Nijar mun shaida da aka yi kudeta. Muna da jami'an tsaro ko ba mu da? Akwai su. Amma ku duba ku gani, da yake makami biyu ake aiki da su, mallamai sun kai tsaye, an ka fara zabga alƙunutu dare da rana, kowa ya ga tasirin alƙunutu. Ka kori puissance manya-manya na duniya, Union Européenne gaba ɗai a kore shi, Faransa o sheri a kore ta, Amerika oso gaba ɗai uban ubansu a kore ta. Sojoji gare mu waɗanda su ba mu wannan tsaro. Alƙunutu an kai musu, an ka haɗa su da Allah, duk sai sun ka dabirci. Dan a gauda maka akwai makami wanga wanda ake gani, akwai makami wanda ba ma gani. Wasa da addu'a ba ƙaramin hatsari ba ne. Kai sunan Nijar da duk in ka tai duniya ma ba san shi ba, in ba specialist ba, da ka ce Nijar sai a ce Najeriya. Amma tun da mun ka kori Faransa, mun ka kori America, sai an kai mamakin mu. Yanzu ana iya bambantawa tsakanin Nijar da Najeriya.
Parce que kuma Najeriya an ce za ta attaquer Niger, sai an ka gane ashe Niger daban, Najeriya daban. To don haka muna kira a sa karantarwa addini, tun da 'ya'yanmu musulmi ne, mu musulmi ne, a sa kuma cikin formation koya ma jami'in tsaro, saboda mutum ne wanda yake ko yau ko gobe an san dai mutuwa kowa yana kusa da gare ta, tunda in abin da Allah ya kaddara ma shine. Amma a ce ba ka sallah ko ba a kiran sallah, ba a koya ma mutane ba. Sannan kuma ga magana kafin ta ƙarshe, a kyautata niyya wajen aiki. Duk wanda ya aiki don salaire, in ya tai lahira bai da lada. Kuma wallahi wanga ba jami'in tsaro ba, ko mallami ga yin da'awa ko wa'azi ko karantarwa don a bashi na goro, in ya tai gaban Allah an biya shi. Wanga aikin da muke yi da kuke yi, ku kyautata niyyar mun yi ne don saboda Allah ne ya ce a kare rayuka. Aiki na wanda addininmu ya yarda da shi, salaire kin da ake baka don ka ɗauki nauyin rayuwarka ne. Kamar malami ne in ya karanta a lakwal, kamar professeur, in dai yana yi ne don ɗiyan al'umma su zan wani abu, wallahi ko nawa an ka bashi, tukuici na biyan shi na wajen Allah. Amma in ka yi don salaire, wallahi ka faɗi. Parce que salaire na kake yi ma, in ma ka te gaban Allah baka da wani abu. Kuma kai ka sai da ranka tsada, babu abin da adda tsada a duniya irin rai, don in ya fita baya dawowa. Don haka tun yanzu a tsarkake niyya, salaire kin da ake baka ba shi kake yi don shi ba, a'a, ka tsaya ne ka yi aiki abin da zaka gudanar da rayuwarka ko ka ba iyalinka, dole suna da buƙatar wannan, kai yi don ka taimaki al'ummarka. Mun gane wannan? Abu na ƙarshe, sai an haɗa da haƙuri. Kula da addini ba abu ne na wasa wallahi. Duk wanda ya bar wani abu wanda musulunci zai tuna da shi a cikin aiki, wallahi shi ne zai samun babban rabo. Wannan wurin kafin ka zo ka yi aiki wasu sun gabace ka, amma wanga masallacin wanda ya sanadiyya an ka yi shi, in an taho shi sai an ga trace kin shi, in shekara nawa za a yi, wasu sun gabace shi ba su yi ba, amma shi da ya yi shi, kaga tarihi zai tsare mai wannan. A tarihin Nijar ba a taɓa samun wanda ya ɗauki ɗiyan Nijar ba ya kai su ƙasashen Larabawa su yi karatun soji da Larabci, bare ya fara shi. Tarihi bai manta mai da wannan, don cikinsu an samu waɗanda suka zo suka wakilci addini. Kuma ba sai ka yi karatu ƙasashen Larabawa ba, mutum na iya karatu ƙasashen Larabawa ya lalace. Ka kula da addinin Allah, wallahi Allah zai ɗaukaka ka, ya ɗaukaka sunanka, ya ɗaukaka zuriyarka. Kakka yarda baka zan wakilin musulunci ba a cikin wurinka. A wurin da duk ka yi aiki, kaga mi ka kawo. Yau in mun ka samu waɗanda sun ka samu na cikin formation a sa karantarwa ta addini, alhamdulillah. Cikin formation a sa yara su tsaya su yi sallah, alhamdulillah. Tunda yanzu baturen baya nan, kenan yanzu babu wata doka ta arnanci. Yadda mun ka ce ba mu yarda da su ba, su hita su ba mu ƙasar mu, haka ne muke da izinin mu ce duk wata ƙa'ida da kahiri ya kawo a cikin dokokin tafiyar da aiki, mu musulmi ne, ba mu yarda da ita ba. Ba wanda aka kore da mu. Kuma Allah ya gwada musu kasawarsu. Kenan zancen tsoro babu shi kwata-kwata. Kuma insha Allahu ta'ala za a yi nasara. Kuma dalili kuma mu saurara, wagga ita ta ƙarshe. Wuri biyu Turawa suke tsoron musulunci ya zo. Turawa suna tsoron musulunci ya shiga cikin lakwal. Turawa suna tsoron musulunci ya shiga cikin jami'an tsaro. Mu riƙe da kyau. Lokacin da étudiants sun ka so su yi masallaci a Université Abdou Moumouni, Turawa sun ƙi yarda. Da bourse kinsu dala 30 30 sun kai ɗebewa, suka cire, aka haɗa, aka gina masallaci. Lokacin mulkin siyasa na an ka so a ba Muhammad Mamman Usman tsoro kai ya bari su buɗe masallaci. An ka ce da kuɗin mu. Tun da ɗan siyasa shi na son shi ɗan abin ga, aka ce an riga an ƙare. Ana buɗe masallaci, RFI ta ce l'islam est rentré au Niger par la grande porte. Kun san grande porte? Shine waɗanda taka son su wakilce ta, su bautar da al'ummarsu, su ci amana al'ummarsu, an sa musu musulunci. Yau in ka te sallar magariba Université Abdou Moumouni, magariba ɗaya nika son ka je, billahi alladhi in Emmanuel Macron ya zo iske ana sallah shi na iya mutuwa. Saboda hili gaba ɗaya cika shi kai. Kuma waɗanga ko an ki ko an so su ne al'umma gobe. Wuri na biyu wanda ba su son musulunci ya zo, jami'an tsaro. Saboda su ke tsare ƙasa, su ke kula da ƙasa.
In musulunci ya kama su, kenan kafiri bai samun biyan buƙatar shi. Shi yasa ana musabaka ta Alƙur'ani ta duniya a ƙasar Saudiya, wanga karo an kai na 10. Ƙasar Nijar ba taɓa halarta ba, ina ganin wannan shine ko karo na farko. To cikin ajza'akin da an kai, an samu ɗan Nijar ya zo na ɗai gaban duk ƙasashen da sun ka zo gaba ɗaya. Kana nuhin Makka na hanka saukar da Ƙur'anin, kuma sun tahi, kuma yanzu an ce ya zo na farko, baki shi na nan sama in réseaux sociaux. In jami'in tsaro ya fara zuwa musabaka ta Ƙur'ani ya canye kuma ya zaka ya riƙa bindiga, kai ga ganin ka ƙaramin hatsari na ga Turawa. An yi musabaka Sunna TV, ina daga cikin lokacin da muna gabatar da musabaka Sunna TV Day tare da en collaboration avec Canal 3. Wata shekara wani soja ya hito da tondabiya ya yi musharakan musabaka ta Alƙur'ani izu 60. Wani inspecteur de police ya zo ya rubuta sunan shi izu 60, matar shi ta rubuta kanta izu 30. To musuluncin nan ya taso, don haka kakka yarda a barka, kakka yarda a barka. Gashi nan wa matasa suna shigowa, kuma waɗannan sun iya Faransai in Faransai kaka so, in kuma tsaron kaka so sun karanta shi, kuma in Ƙur'anin za a karanta sun iya. Don haka canjin nan ya zo wanda suka wa gudu. A ce yau ma'aikacin gwamnati, na rance da Allah, Bature da ya tashi ya kanmu cewa an kai wai 'yan lakwal, kai da ya ana zuwa 'yan lakwal in ba buje suka saba mi za su yi? Ai buje na aka sawa, ko ba ganin ba ne? To yanzu tun daga maternelle, jardin d'enfant, har doctorat hijabi ake sawa. Muna mun ka sai kuɗi mun ka ba su mun ka ce su sa. Lokacin musulunci na yayi. Da cikin kamfani da ka iske masallaci wa kai nan, in an yi sa'a na a samu yan duwatsu an dan abin nan, kana sallah ana dariyar ka. Yanzu wa masallatai ga sunan na Juma'a ana ta yi. Wannan yana nuna musuluncin nan da an kayaƙa ba mutuwa na yi ba, musulunci bai mutuwa, aƙida ce ta dawo, kuma muna riƙe da musuluncin nan, insha Allahu akan shi za mu mutu. Nan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Sai wani lokaci in Allah ya kaddara akwai rayuwa, insha Allah ta'ala za a zo a dora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba wa malam iko ya zo ya gabatar mana da wannan muhadara ƙayyima. Na san dukkan ku wato za ku so cewa malam ya zo ya ta yin wannan irin muhadara na faɗakarwa, ko ba haka ba? To muna fatan insha Allah bayan sallah malam zai ƙara zuwa.
Kai dai daga lokaci zuwa lokaci dai ba a yankewa.
Na'am, insha Allah. To, muna fatan Allah ya saka da alkhairi abin da aka faɗakar da mu.
Amin. Amin, amin.
Allah ya sa ya amfane mu.
Amin.
Aiki da shi, wanda yake mara kyau ne kuma Allah ya sa mu bar shi.
Amin, amin.
Sannan muna ƙara tunatarwa dai, insha Allah cikin Ramadan malam yana gabatar da tafsiri a nan masallaci na Masjidin Rahma a Sikekes, wato ƙarfe 3 na rana zuwa kuma ƙarfe 4 lokacin la'asar kenan. Wannan kuma karatu namu na nan insha Allah yau ne kuma muke zuwa ƙarshensa, sai Allah ya kai mu bayan sallah. Sai dai mu ma kuma Allah ya da ana gabatar da tafsirin a nan makotanku
Gard.
Kandegar, wato bayan sallar tarawih insha Allah za a dinga yi zuwa lokacin da ya sauka. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.